A yau muna 11 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na tafsirin wannan sura mai albarka, surata Ibrahim, a cikin wannan littafi mai albarka, wato Diya'ut Tawil, littafin Sheikh Abdullahi bin Fodio. A jiya mun aji aya ta 29 ko? 48. Yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 49. Wataral mujrimina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
To Allah ce wataral mujrimina, kana ganin kafirai, wato waɗanda suke masu aikata miyagun laifuka, kana ganin su yau izin, a wannan yinin, wato na alkiyama, muƙarranina, suna goggoye da junansu, an ɗaure sashen su da sashe, an hahaɗe su wuri guda, ko kuma muƙarranina, waɗanda aka haɗa hannayensu da ƙafafuwansu aka ɗaure, an ka samu su maruruwa ga hannaye da ƙafafuwa, ko kuma muƙarranina, waɗanda aka haɗe wuyoyinsu da hannayensu an ka ɗaure, an ka samu su kukumma. To za ka gane su muƙarranina, abin haɗewa, mashadudina, abin ɗaɗɗaurewa, mujma'ina, abin haɗawa, ma'a shayatinihim, tare da shaiɗannu ire-irensu, kowane an haɗa shi da ire-iren shi. Aw qurina ba'duhum ma'a ba'din, ko an haɗe sashen su da sashe, bi hasbi musharakatihim fil aqaid wal a'mal, gwargwadon yadda sun ka haɗu suka yi tarayya a cikin miyagun aƙidu na kafirci da kuma miyagun ayyuka na sabon Allah. To gwargwadon yadda suka yi wannan haɗuwar, gwargwadon yadda za a haɗe su a ranar alkiyama. Au ma'a maktasabu, ko kuma suna abin haɗewa tare da ayyukan da sun kai, za a haɗe su tare da ayyukan su wuri guda. Aw qurinat aydihim wa arjuluhum, ko an haɗe hannayensu wa arjuluhum, da ƙafafunsu, an haɗe su an ɗaɗɗaure. Fil asfadi, cikin maruruwa, ko kuma cikin ainihin ƙuƙumma. Mari shine wanda ake sanyawa ga ƙafa, quyud jam'u qaidin. Fil asfad, ko kuma fil asfadi, a cikin ƙuƙumma waɗanda ake haɗa hannaye da wuya a ɗaure, a tadda haɓa ba ta dukowa. Muta'alliqun bi muqarranina, wato wannan fil asfadi, wannan jarun wa majrurun ya ratayu ga muqarranina. Wa taral mujrimina muqarranina fil asfadi, kana ganin kafirai suna abin hahaɗewa cikin maruruwa ko kuma cikin ƙuƙumma. Aw halun min damirihi, ko kuma ya zama hali daga damirin shi. Fil asfadi ya zama hali daga damirin nan na muqarranina, wanda yake akwai hum ciki, muqarranina hum, su suna abin hahaɗewa fil asfadi, alhalinsu suna cikin ƙuƙumma ko kuma cikin maruruwa. Sarabiluhum min qatiranin.
سرابيلهم من قطران وتغشي وجوههم النار.
Allah ce sarabiluhum, rigunan su waɗanda aka jikinsu, Min qatranin, na wato alkibiri ne, qatran. Wannan qatran asalin shi wani icce ne wanda shi ne ake matso ruwan shi a ainihin dafa shi ya kasance kamar darma, wanda shi za a shafa ma raƙuma wadda take mai ƙalwa, sai ƙalwar ta ƙone. To abin da ya sa wannan ƙatura ne yana saurin ɗaukar wuta fiye da kowane abu, saurin kama wuta gare shi. To haka rigunan su, sarabiluhum, rigunan su, amma ya ce qumsuhum, ai rigunan su min qatranin, na alkibiri ne. Hina'ul ibli, wato abin da ake shafa ma raƙumma, wa huwa ma yutahallabu min al-abhal, abin da ake matsuwa daga iccen abhal, aw al-ar'ar, ko kuma iccen ar'ar, ana matso shi, fa yuɗbaku, sai a dafa shi, fa yuhana bihi al-iblu, sai a shafe raƙumma, sai a shafa musu raƙumma waɗanda suke aljarabu, masu ƙalwa, fa yahruqul jarabu, sai ƙalwa ya ƙone, ƙalwa sai ta ƙone ta raƙumman in an ka shafa musu wannan maganin. Bihiddatihi, saboda kaifin da a gare shi, yana da tsananin yaji, yana da tsananin kaifin da in an ka shafa shi ga raƙumi mai ƙalwa sai ya ƙone ƙalwar. Wa huwa aswadu mumtinun, wa huwa aswadu mumtinun, wato baƙi ƙirin yake, baƙi ƙirin yake, kuma mumtinun, mai wari, yana da wari. Tashta'ilu fihi naru, wuta tana horuwa ciki ne ta kama bi sur'atin, da gaggawa. Shi yasa aka ce tuhahin su na kadurani ne, don shi ya saurin kama wuta. Yudla bihi juludu ahlin nari, wannan alkibirin shi ake shahe fatun yan wuta da shi, a shahe su ga jikinsu duka, sai ya zama kamar an sa riga an lulluɓe fatun su duka, wato fi juludihim, a fatunsu. Wa fi gayatil amani, hatta yakunu da wato dala'i'uhu, hatta yakuna dala'uhu, har ya zama shi an lulluɓe shi fenti, har ya zama kamar fenti, wato ga 'yan wuta ɗin. Wato dala'i'uhu lahum kal qumsi, wato fentin shi gare su sai ya zama kamar riguna, kamar an samu mutum jallabiya haka, ko ina ta kama jikin shi. Abin da yasa aka sa musu wannan, liyajtami'a alaihim lad'ul qitran wa wahshatu launihi wa natanu rihihi ma isra'in nari fi juludihim, wato don ya tattaru gare su laz'ul qitrani, wato raɗaɗin wannan abin nan, wannan abin, wannan maganin, raɗaɗi ne a wannan alkibirin, wanda yake shi ɗai kan shi raɗaɗi gare shi, ba sai an sa wuta ba. To don raɗaɗi ne ya kasance wato ya tattaru gare su, wa wahashatu launihi, da kuma munin kalar da gare shi, ga munin kalar shi mai muni, sannan ga ainihin kaifin da gare shi da yajin da gare, wa natanu rihihi, da warin da gare shi, ma'a isra'in nari fi juludihim, tare da saurin kamawan wuta ga fatunsu. Saboda haka ne aka sanya musu wannan alkibirin, wato abubuwa za su tattaru gare su, ga zafin shi alkibirin kai ne, sannan ga munin kalar shi baki kirin, sannan ga warin da aka gare shi, sannan ga shi da saurin ɗaukar wuta, kuma an lulluɓe jikinsu baki ɗaya da shi. Malaka wa fi Gayatul Amani, a cikin littafin Gayatul Amani ya ce al-abhal shajarun kabirun lahu shawkun wa aulad. Abinda aka ce ma abhal, wato wani icce ne babba, lahu shaukun, yana da ƙaya, wa walad wa auladu, kuma yana da yaya, yana da ƙaya. Yudbahu, ana dafa shi, Wa yutlaqu bihi juludul ibil jarbi, a shafa shi ga fatun raƙuman da adda ƙalwa, sai a shafa musu shi, wanda yake zafin da aka gare shi, shi zai ƙone ƙalwar, sai ƙalwar ta warke. Wa qara'a Yaqubu, Yaqubu yayi karatu ga ƙira'a, yayi wata ƙira'a wato min ƙiƙirin anin, maimakon min ƙaƙiranin, ƙaƙiranin sai ce ƙiƙirin anin, ya mai da shi kalma guda biyu. Asalin ƙaƙiranin kalma guda ce, wato wannan iccen wanda ake dafawa mai zafi, mai baƙi, mai wari, wanda aka maganin ƙazo raƙumi da shi, shi aka ce maƙatiran, ana cewa alkibir. To Yakubu ya karanta da cewa min ƙiɗirin anin, ƙiɗir wato ala annaha kalimatani, akan kalma guda biyu ce. Akwai kalmar ƙiɗir shine nuhas, an nuhas gaci. Eh? Ituni ufrik alaihi qitrin, ku kawo min qatar in zuba ga je Zulkarnaini. Kaga gaci shi aka ce makatar qatar, wancan qatira ne, wancan iccen mai zafi wanda ake sha a maganin kaza da shi. Wanga ko qitir wato gaci. Wal'ani abin da aka ce ma'ani wato qitirin anin, kaga kalma biyu kenan, qitirin gaci, anin mai zafi. Asalin shi ani, saboda yana majaruri sai a yi mai tanwini. Wannan wani munakkar manqusa fi ram'ihi wa jarrihi khususa. Wato idan suna yana manqusi yana da ya'un lazima a ƙarshen shi, to za a yi mai tanwini tare da shahu wannan ya'u ɗin tashi da azal irabin shiga abin da aka gabanin ya'u ɗin tare da tanwini. Fi rab'ihi ga rau'a shi, wa jarrihi da jarra shi khususan keɓe, amma wajen nazba sai fataha ta bayyana akan ya'u ɗin. To shine ce min ƙidirin anin, ƙidirin kaga majarurun ne, anin na'ati ne ga ƙidirin, shi ma majarurun ne, wa na'atul majaruri majarurun. Jarrar da an kai mishi sai an kai mishi tanwini saboda yana ainihin majruri. Wannan wani munakkaral manqusa fi raf'ihi wa jarrihi khususa. Taqulu hadha mushtarin mukhadi'un wa faza ila hamin himahu mani'u. Almuntaha fil harara, mai zahi, baƙin zahi, shi aka ce ma'ani, mai baƙin zahi wanda ya tuƙe ga zahi, ya kai iyaka ƙolin zahi. Wa taghsha wujuhahum an-nar, sannan wuta tana zo ma huskokinsu. Amma me yasa an kace huskoki ana alhalin wuta ko ina za ta tuhahin su na wuta ne, wanda wuta kama duka kadara ne, kaga ko ina wuta kama za. Amma to me yasa Allah ya ambaci huskoki? Malam Abdullahi ya ce zakaral wujuha, Allah ya ambaci huskoki a nan li'annaha asharaful a'dha'i, don ita ce mahi ɗaukakar gabbai. Cikin gabbai babu wadda ta yi ɗaukaka kamar huska. Saboda haka aka shar'anta mutum in yana sallah ya kai ta ga ƙasa, ya aza goshi ne ga ƙasa, ita da an mahi ɗaukaka, to a aza ta ga ƙasa a yi ma wanda ya zama babba shine Allah sujuda da ita. Wa sarabiluhum istinabun, to shi ko sarabiluhum ya zo ne akan istinabi, ma'ana wata sabuwar magana ce aka ɗauka. Wato sarabiluhum min qatranin, eh kaga wata magana ce sabuwa. Wa barazu lillahi alwahid alqahhar wa tara almujrimina yawma idhin muqarranina fil asfar. Sai aka ce sarabiluhum min qatrani, aka ɗauki wata sabuwar magana istinaf, ba adabi ne ga wancan ba, ba hali ne ga abin da ya gabata ba, a wata sabuwar magana ce aka ɗauka.
Shi yasa mala ya ce isti'nafun. Wa taghsha wujuhahumun naru, shi kuma adafun alaihi, an yi adafi ne ga sarabiluhum, sarabiluhum min qatrani. Sannan wa taghsha wujuhahumun nar. To me yasa an kai adafin wa taghsha wujuhahumun nar bisa ga sarabiluhum min qatrani? Mala ya ce li ifadatil istimrarain, istimrar, wato li ifadatil istimrari, istimraraini, saboda fa'idantar da dogewar guda biyu, wato waɗannan tufahin nasu na ƙidiran da kuma lulluɓewar da wuta ka yi musu abu ne wanda yake dawwamamme, ba abu ne wanda yake gushewa ba. Shi sa an ka yada fin wata ga sha wujuha wa nar bisa ga sarabiluhum min qatran. Walaysa halan, mala ya ce ba hali ba ne wata ga sha wujuha wa nar, dan ga a ce ai wawu wawul halida, a'a ba hali ba ne. Jumla tana zuwa haliya a goya ta da wawul hali. To nan wata ga sha wujuhahum naru ba hali bace. Me yasa malam ya ce ba hali bace? Malam ya ce ba hali bace don me? Iz ja'alul mudari'i al musbiti halan ma'al wawi la yardahu al bulagha. Wato dan ko sanyawa fi'ili mudari'i wanda yake musbati ba manfiyi ba, halan a ɗauke shi a matsayin hali yana fi'ili mudari'i musbati ma'al wawu tare da wawu, la yardahu al-bulagha, malaman balaga ba su yarda da wannan. Saboda haka ka'ida ta larabci ta malaman balaga ba ta yarda da wannan ba. Al-bulagha, malaman balaga, malaman larabci masu fasaha, to ba su yarda da wannan ba. Saboda haka mala ya ce ba hali ba ne wata ga sha wujuha wa nar, a'a ma'adufi ne, an yi adabin shi ne ga sarabiluhu min qatran wa tagasha wujuhahum nar. To abin da yasa ko aka yin haka, li yajzi Allah.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت. إن الله سريع الحساب.
Li yajzi Allah, wato don Allah yayi sakamako. Wannan li yajzi Allah, malam Abdullahi ya ce muta'alliqun bi barazu, ya rato ga barazu. Wa barazu lillahi alwahid alqahhar. Sun bayyano ma Allah wanda yake makaɗaici kuma marinjayi. Wa taral mujrimina muqarranina fil asfari, kuma kana ganin kafirai an gugguya cikin sarkoki. Sarabiluhum min qatranin, rigunan su na qatran ne. Sannan wata ga sha wujuhahum nar, wuta tana lulluɓe huskokin su. Duk wannan an yi shi ne don me? Liyajzi Allah, don Allah ya yi sakamako, ya sakan kama kulla nafsin, kowace rai, mu'minatin wa kafiratin, kowace rai da mu'minar rai da kafirar rai. Da idan Allah ya yi sakamako ga kowane kahiri da kowane mumini, ma kasaba, abin da kowace rai ta aikata a bata sakamakon shi. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Min khairin wa sharri, na alkhairi ko na sharri. Inna Allah sari'ul hisabi, lalle Allah mai gaggawa hisabi ne. Hadha balagun linnas.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
To wannan aya gaba ɗaya ta dunkule duk abin da sura ta karantar. Sai Allah ya ce haza, wannan alƙur'anin gaba ɗayan shi, ko haza, wannan abin da ya zo a cikin wannan sura, surata Ibrahim. Haza isharatu lil qur'ani, ay alqur'an, aw ma fi hadhihi surati, koko ishara na ga abin da a cikin surar ga, min al'izati wat tazkiri, Na wa'azozin da a ciki da tunatarwa da a ciki. Aw ma wasafahu, ko abin da ya sifanta shi, min qaulihi fala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun. To wannan dai balagun linnasi, ya ishi mutane. Abin da ya zo cikin wannan sura ya ishi mutane, ko abin da a cikin Alƙur'ani gaba ɗai ya ishi mutane. Kifayatun lahum, ya ishe su, fil mau'izati, ga wa'azi. Shi yasa Imamun Nawawi yake cewa man arada hujjatan fal Qur'anu yakfi. In dai mutum hujja ya kanu, to ai Alqur'ani ya ishe shi. Sannan wa man arada mugisan fallahu yakfihi. Wanda ka nuhin ya samu mai ceto, to Allah ya ishe zama mai ceto gare shi. Wa man arada wa'izan fal mautu yakfihi. Yace kuma wanda ka nuhin ya samu mai wa'azi, to mutuwa ta ishe shi wa'azi. To waɗanga guda uku, Imamun Nawawi yake cewa wa man lam yakfihi shay'un min zalika fannaru takfihi. Wanda duk wani abu cikin uku ɗin ga bai wadatar da shi ba, Ƙur'ani bai ishe shi hujja ba, Allah bai isa ya zama mai ceto gare shi ba, sai ya nemi ceton wani, sai ya nemi Shehu Usmanu ko Abdulkadir ko manzon Allah kowa don neman ceto gare shi. Allah bai ishe shi ba. Ko mutuwa ba ta ishe shi wa'azi ba, duk wa'azin da aka yi mai da mutuwa bai ishe shi wa'azi ba. Mala ya ce to fannaru ta kafihi, duk wanda a haka wuta za ta ishe shi. In dai Qur'ani bai ishe ka hujja ba, hujjar Qur'ani ba ta wadatar da kai, ceton Allah bai isa ka, sai ka nemi ceto ga wani Allah. Sannan mutuwa ba ta yi maka wa'azi, mutuwa ba ta ishe ka wa'azi ba. Kana neman wa'azi wani wuri, mutuwa ba ta ishe ka wa'azi ba. To Imamun Nawawi ya ce to duk wanda a haka wuta ke isa dai, ƙarshen shi wuta. Don haka ne Allah ya ce wannan Alƙur'ani ko abin da ke cikin wannan sura, abin da ta ƙunsa, balagun linnas, wani irin wani abu ne wanda yake ya kai matuƙa, ya kai matuƙa ga mutane, kifayatul lahum, ya ishe su, fil mau'izati, ga wa'azi. Aw unzila litabligihim, ko kuma balagun linnas ma'ana saƙo ne wanda an kayo mu mutane, Allah ya aiko mu mutane don a ida mun saƙo. Wa hadha kal fazlakati lima fi sura, wannan kamar wai abin da a haƙiƙa ne abin da a cikin surar shine yake dunkule ana haƙiƙa ne abin da ke cikin surar, to shine Allah ya magana nan na wa'azozin da ke cikinta da lurasuwar da ke cikinta da duk abubuwan da ta ƙunsa da sifohin da aka kawo a cikinta na Allah da sifohin da za a abubuwan da za su gudana a ranar alkiyama, duka Allah ya bayani. Abin da ya sa wato kalfazlakatil ma fi surati, kamar shine haƙiƙani ga abin da ya zo cikin wannan sura, litakuna al-khatimatu ala minwalil Fatiha, saboda ƙarshe ya zama bisa ga daidai da farko, ya zan abin da sura ta buɗa shi shine ta ƙare da shi. Litakuna al-khatima ala minwalil Fatiha, wato ƙarshen surar ya zama daidai da farkon surar, ala minwalil Fatiha, daidai da farkon da. Wa fihi min bara'ati tamami, akwai bara'atu tamami, ana cewa bara'atul istihlal, wanda zai shiga cikin wani maudu'i to sai shi wasu kalmomi da ke nuna wannan maudu'in kamin shiga ga maudu'in, wanda waɗannan kalmomin ko cikin muƙaddamar shi ya faɗe su, su ka nuna ga abin da zai karantar. In malamin nahawu ne sai ya yi magani, zai ambaci irin arrafu wa nasbu da sauransu cikin ainihin wato muƙaddamar shi. To wannan shi aka ce ma bara'atul istihlali, wanda ka nuna ga abin da za ka shiga kuma shine muƙaddama ka ta ƙunsa. To kuma akwai bara'atul tamami, Cikawa, in an ka ƙare karatu, to cikin ƙarshen karatun za a faɗi abin da karatun duk gaba ɗaya ƙunsa. Bara'atu tamami kenan. Ko baka ji sauran karatun ba, to in ka ji ƙarshen za ka gane kenan ga abubuwan da aka karanto cikin karatun. In kuma ka ji farkon, za ka gane ga abin da za a karantar, ko da ba a yi karatun tare da kai ba, ka dai ji abin da za a karanta. Bara'atul istihlal da kuma bara'atul tamam. To malam ya ce wa fihi min bara'atit tamami ma la yakhfa. A cikin shi akwai bara'atu tamami, abin da bai boyuwa. Wal yunzaru bihi, kuma don a yi gargaɗi da alqur'ani, don a yi gargaɗi da alqur'ani. Shi yasa an ka saukar da alqur'ani, balagun linnasi wal yunzaru bihi. Wannan wal yunzaru bihi adafun ala mahzufin, an yi adafin shi ga wani abu wanda aka share. Kenan hadha balagun linnasi liyansahu bihi wa liyunzaru bihi, liyunsahu bihi wa liyunzaru bihi. Wannan sako ne ga mutane, liyunsahu bihi, don a yi musu nasiha da shi, wa liyunzaru bihi, kuma don a yi musu gargaɗi. Kaga sai an ka shahe liyunsahu bihi, sai aka kawo waliyunzaru bihi, waliyunzaru bihi. Kaga shi yasa malam ya ce adafi ne ga wani abu wanda an shahe shi. Menene aka shahe? Liyunsahu bihi, shi aka shahe. Sai an haka wanda an ka adafi shine waliyunzaru bihi, liyunzaru bihi, waliyunzaru bihi, don a yi musu gargaɗi da shi. Sannan kuma wal ya'lamu, kuma don su sani, bima fi, su san abin da a ciki ne, min al-hujjaj, hujjoji. Eh, wal ya'lamu ko wal ya'malu? Wal ya'malu ko wal ya'lamu? Eh, wal ya'lamu. Duk kowa haka ne ko? Wal ya'lamu, wato don su san. Eh, wal ya'malu, wal ya'lamu, don su san, ma fi, ya ce bi ma fi, ko wal ya'lamu don wal ya'malu, don su yi aiki, bi ma fi, da abin da a ciki ne, min al-hujaji. An gane ko? To amma lafazin alqur'ani wal ya'lamu ya zo ko? Wal ya'lamu, don su san abin da ke cikin shi, min al-hujaji, da hujjoji. A ida musu saƙon shi, don a yi musu nasiha da shi, kuma don a yi musu gargaɗi da shi, kuma don su san abin da a ciki ne na hujjoji. Annama huwa ilahu wahid, cewa wato shi Allah ilahun wahidun, shine abin bauta guda shi kadai. Abin da dama aka son a ida mutane saƙon shi kenan, kuma shine ake son a haɗa musu su sani babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Duk gargaɗin da an kayo daga shirka da kwaɗaitar da an kai da mutum ya zama mumini mai ɗayanta Allah, wato duk abin da ake buƙata mutane su san da cewa babu wani abin bauta wanda ya cancanci da bauta ba Allah ba. Dama karatun sura kenan, kuma duk shi karatun Qur'ani baki ɗaya. Li'annahu idza unziru, don ko su mutane idan an yi musu gargaɗi, wa khafu, kuma sun kaji tsoro dangane da gargaɗin da aka yi masu, da'ahum zalika ila an-nazar al-muwassil ila tauhid. Wannan gargaɗin da wannan tsoratarwar da sun kajiya da an kai musu gargaɗi, shi ke kiransu ila nazari, zuwa ga su yi nazari, nazarin da yake almuwassil, mai sadar da su, ila tauhid, zuwa ga su ɗayanta Allah da bauta, su kai ga ɗayanta Allah da bauta, cewa babu abin bauta in ba shi ba. To wannan shine makasudi. Hadha balagun linnas liyunsahu bihi wa liya'lamu annama huwa, liyunsahu bihi wa liyunzaru bihi wa liya'lamu annama huwa ilahu wahid. Su san abin bauta shine guda, Allah shi kadai. Wato li'anna al-khashyata asalul khair kulli, don ko ita khashiya, tsoron Allah, ita ce a asalin duk kowane irin alkhairi. Kowane irin alkhairi yana ƙarƙashin khashiya, tsoron Allah, na duniya da na lahira yana ƙarƙashin khashiya, tsoron Allah. Saboda haka annabi ka cewa ana akhshakum billahi wa atqakum bi, Ni ne mafi tsoron Allah ɗinku, kuma ni ne mafi kiyaye dokokin Allah bisa gare ku. Waliyazzakkara ulul albabi, kuma don waɗanda adda hankula su wa'azu. Kaga wanda bai da hankali ba zai wa'azu ba, amma masu hankula suke wa'azuwa. Malam Abdullahi ya ce bi idgami ta'i fil asli fi zali, da shigewa da ta'u cikin asali. Akwai harufan asali, akwai ta'u wadda take za'ida ce. To wannan ta'u wadda take za'ida sai a shige ta cikin asali fil zali, cikin zalu, don shi zalu din na asali ne. Wali yazakkaru, wali yatazakkaru, yatazakkaru, wali yatazakkara, sai aka ce wali yazakkara. Kun ga akwai ta'u ta fa'ala, tazakkara, wannan ta'u za'ida ce. To sai a shige ta cikin harafi na asali, shine zalu, wato yatta iz, ma'anar shi don ya wasu. Waliyazzakara ulul albabi, don masu hankula su wasu. Ulul albabi ai al'uqul. Menene albabu? Sune hankula. Ulul albabi wato ulul uquli al-khalisa, hankulan ƙwarai, ba da hankulan dabbobi ba, tatattun hankula waɗanda babu kwarau-kwaran hauka ciki, hankula ne tsintsa. In urida lahum, in an ka gitta musu, in arada lahum zuhulun, idan wata rabkana ta zo ta gitta musu, to sai su tuna, sai su wa'azu, sai hankalinsu ya dawo ga abin da a hakikanin gaskiya. Fa yatazakkaru, sai su tuna, sai su wa'azu. Ko da rabkana ta ɗan ɗebe su, in sun tuna sai su dawo. Wayar ta da'o, su kwatsu, su kwatsu daga shiga cikin ba da. Amma yurdihim, sai su ƙwace daga abin da ke halakar da su. Wa yatazarra'u, kuma sai su ainihin suturtu, bima yukhzihim, da abin da ka sa su ribanta, da abin da ka ribantar da su, sai su suturtu da abin da ka ribantar da su na ayyukan ƙwarai, na sifohin ƙwarai, na itiqadi mai kyau, sai su ainihin suturtu da shi, wanda yake shi zai sa su ribanta su samu babban rabo. Wa a'lam anna Allah ta'ala, wa a'lam anna Allah ta'ala, ka sani cewa Allah zakara li hadha balaga, ya ambata ga wannan balagu din salasa fawaida. Allah ya ambaci fa'idodi guda uku. Hadha balagun linnas, hadha balagun linnas, eh waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahid waliyadhakkara ulul albab. Malam Abdullahi ya ce Allah ya ambaci ga wannan balagu din, Allah ya ambaci fa'idodi masu muhimmanci guda uku, allati hiya gaya, wadda yake ita ce matuƙa abin da ake so a cimma, ita ce gaya wadda ake so a kai gare ta. Wal hikima, kuma ita ce hikima fi inzalil kutubi, ga saukar da duk littafin Allah, ba wannan alqur'ani dai ba, duk littafan da Allah ya saukar, wannan abubuwa fa'idodin ga guda uku su ne matuƙar da abin da ake so a cimma a cikin waɗannan littafan. Na farko, takamilur rusulil nasi, kammalawan manzanni ga mutane. Me a hikimar in an ka aiko manzo a haɗo shi da littafi? Ai don manzon nan ya zama kammalalle, tabbas cewa Allah ya aiko shi kuma ga littafi tare da shi. Wastikmalul quwwati nazariya, da kuma neman kammalawa ƙarfi ta tunani na nazari, allati muntaha kamaliha tauhid, wadda matuƙar kammalata shine tauhidi. Wato alquwwatun nazariya, matuƙar kammalata, matuƙar cikarta shine ta kai mutum zuwa ga tauhidi. In tunaninka da nazarinka bai kai ga tauhidi ba, to tunaninka bai da ƙarfi, ba cikakken tunani ba ne ba. Wasu tislahil quwwa al'amaliya, da kuma gyara ƙarfi ta aiki al'amaliya, allazi huwa tazarru'u bi libas taqwa, wanda yake shine tufatuwa, lulluɓuwa da suturtuwa da tuwahin tsoron Allah.
Wa libasu taqwa zalika khair. Tufafin tsoron Allah shine mai cin tuwayi. To waɗanda abubuwa guda uku, to su ne matuƙa, su ne fa'idodi waɗanda ake samu a cikin wannan saƙo da a cikin wannan Alƙur'ani, kuma sauran littafan da Allah sabko kuma duk su ne, ba ƙur'ani ɗaya ba. At-tazarru'u, kun ga mai zalun ne da kuma ainun tazarru, don akwai zara'a na zalun da hamza wanda yake da ma'ana halitta. Eh, wala qad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Mun halitta don wutar jahannama, mun halitta zai yawa daga cikin mutane da aljanna. Kaga wannan zara'a na zalun da kuma hamza na halitta ne. Akwai zara'a na zayun da kuma ainun, shi kuma na shirka ne zara'a. Sannan akwai wanga zara'a shi kuma wanda mala ya kawo a nan, at-tazarru wa yatazarra'u bima yuhdihim, huwa at-tazarru'u bi libas at-taqwa. Wanga kuma kun ga shi na zalun ne da ainu, ba zalun da hamza ba ne kamar wancan na halitta ba. Za a zalun ne da kuma ainu, shi kuma suturtuwa da lulluɓuwa. Kun ga kowace luga ma'anarta daban. Na zara'a mai ainun zalun da hamza ma'anar shi talita, na zara'a mai zayun da ainu ma'anar shi shirkawa. Eh? Na zara'a mai zalun da kuma ainu shi kuma ma'anar shi lulluɓa, tuhatuwa da kuma suturtuwa. Huwa tazarru'u bi libasu taqwa ja'alana Allahu min al-faizin. Na addu'a Sheikh Abdullahi ya kai muna kai ne da mu ma da muka samu wannan. To yake cewa shi Sheikh Abdullahi, wato ja'alana Allah, Allah ya sanya mu min alfa'izin, mu zan daga cikin masu ribanta, masu samun babban rabo biha da waɗannan abubuwan. Wa hasharana fi zumrati nabiyina, kuma Allah ya tashe mu cikin jama'a annabin mu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa alihi tayyibin, da kuma alayen shi waɗanda suke masu kyau, tsarkakakku, mutanen kirki. Nan wannan sura ta Ibrahimu ta cika, kuma da cikarta insha Allah za mu tsayar da karatun mu sai shiga sabuwar sura, suratul Hijr. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.